Abu na biyu, kafin na abun nan, akwai ina da wani kwantan jama'a su yi haƙuri, ina da wani kwantan a sako da nake so in isar ga wancan, me ma sunan wancan pastor nan da muka yi magana, ya ma sunan shi wancan mutumin nan, wannan rudaddan nan? Okay, Azzaman ko yawa. Akwai wani rudaddan pastor ɗin nan, wannan wanda watakila na yi masa magana, ko in ce na yi magana a kansa wancan satin da ya wuce. Saboda haka abin da nake so in sanar da kai shine, a musulmai ba ragwaye ba ne, musulmai ba mutane ba ne waɗanda suke 'yan daudu. In na ce 'yan daudu, masu tsoro. Musulmi ba da tsoro. Babu wani wanda ya isa a matsayinsa na wanda ba musulmi bai iya ba musulmi tsoro, baka isa ba kai. Na farko, kafin na fara mayar maka da martani kan wancan martanin da na ce zan mayar maka a gurguje, bara in maka wani gyara, domin na saurari wani bayaninka da ka yi quoting na ayar Alkur'ani, ka zo kai ƙarya. Ina waɗanda suke cewa waɗansu daga cikin musulmai muna ɗaukan Bible miwa waɗanda ba musulmi ba wa'azi da shi? To Azzaman, Azzaman, ku je ku duba wa'azuzzukansa da yake yi ko maganganunsa da yake yi. Yanzu akwai wata ayar Qur'ani guda ɗaya, wata ayar Qur'ani da zan kawo ta a yanzu, zan masa gyara ne ma akan ta, domin ya kawo ta a cikin Suratu Maryam take. Ya kawo ta, yace Allah Subhanahu wata'ala yayi alƙawari zai ƙona musulmai a cikin wannan ayar din, a cikin wannan ayar ko a cikin wannan surar. Ayar aya ce ta 71. To amma abin da yake faruwa shine bai iya fassara aya ta 71 ba, ballantana ya tafi ta 72 ta gaya masa abin da ta 71 take nufi. Fasto Azzaman, bara dora maka karatu. Kaga ga babanci ne da can yana koya maka Bible, ni kuma yanzu bara dora maka Qur'ani ka iya, ka san yadda ake fassarawa. Abinda Allah ya ce a aya ta 71 a Qur'ani, haka ya ce: wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah yana magana ne akan siradi. In baka san meye siradi ba, ka je ka tambaya. Wani guri ne, wata gada ce, bridge, wanda sai mutum ya bi, sai mutane sun bi ta kai za su je aljanna. Ka gane ai, duk musulmi in an ce masa siradi ya san me ake nufi. Amma kai tunda ba musulmi bane ba, wataƙila sai ne maka bayani. To bridge, gada wadda sai an bi ta kanta sannan a je aljanna. To Allah Subhanahu wata'ala ya ce babu daga cikin ku wanda, babu wani daga cikin ku face sai ya bi ta kan wannan gadar. Shine wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika. Kuma wannan ya kasance a gurin Ubangijinka, ya zama dole. Allah ya riga ya tabbatar wa da kansa, kuma ya riga ya rubuta, ya zama ya zartar da shi. Allah Subhanahu wataala ya sanya ya zama dole kowa sai ya bi, kuma ba musulmi kaɗai ba, ko kai, wallahi na faɗa maka, sai ka bi ta kan wannan gadar. Sannan in ka yi aikin alkhairi, in ka musulunta kan ka mutu, to ba za ka faɗa ba. In ko baka musulunta ba har ka mutu, to ina mai tabbatar maka wallahi sai ka faɗa cikin wuta a wannan ranar. Shine Allah Subhanahu wataala yake faɗa: wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sai ayar gaba wacce take nuna su wane ne ba za su faɗa ba. Sai Allah Subhanahu wataala ya ce: thumma nunajjil ladhina taqaw. Allah ya ce sannan sai mu tseratar da waɗanda suka yi imani, masu takawa, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, musulman kirki. Allah ce sai mu tseratar da su. Shine thumma nunajjil ladhina taqaw. Sai mu wannan gadar da za a bi, Allah ya ce to akwai waɗanda za mu tseratar da su, musulman kirki za mu tseratar da su, ba za su faɗa ba. Wa nadharu zalimina fi hajithiya. Allah ce sai mu bar azzalimai a cikin ta a gurfane. Sun faɗa kenan, sun riga sun yi condemn a ciki. Allah ce azzalimai. In ka ji Alqur'ani an ce an yi maganar zalunci, duk inda ka je a wani gurin ma Allah kai tsaye ya fito da abun baro-baro, sai ce wal kafiruna humuz zalimuna. Waɗanda suka kafirce wa Allah, suka ƙi bin Annabi Muhammadu, su ne ai asalin azzalumai, in ji Allah Subhanahu wataala a Qur'ani. Saboda haka duk mutumin da ya mutu bai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, wallahi summa tallahi yana cikin waɗanda Allah ba zai tsiratar da su ba, za su faɗa waccan gadar wacce ka ce wai musulmi ne za su faɗa, arna ne za su faɗa cikin ta, ba musulmi ba. Ka ji da kyau, domin aya ta 72 ita ta ce thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Za a tsiratar da waɗanda suka imani, suka aikata aiki na ƙwarai, masu tsoron Allah, masu takawa, a bar azzalumai a cikin wutar da ka kasa bayyana mutane, da ka kasa yi mutane bayani. Shi yasa kullun nake gaya maka da kai da mamman mamman ba ku iya Qur'ani ba.
Ku yi haƙuri, ku je ku koya tukunna, sai ku zo ku dinga yin wa'azi da shi. Amma in ba haka ba, za ku zo maimakon in kun faɗi magana ta ma'ana, sai ku yi kwaɓa. To wannan shine gyaran da nake so zan maka tukunna a wannan cikin ayoyin Qur'ani da kake kawowa. Sannan in sanar da waɗanda suke ganin cewa masu ɗaukan Bible su yi muku wa'azi, su ku ba ku ɗaukan Qur'ani. To ai gashi kuna ɗauka tuntuni, dama kuna yi. Ba kuma dan ana ɗaukan Bible ana muku wa'azi da shi ba ne kuke ɗaukan Qur'ani. Ya dama can kuna yi, kuna gwadawa ku ce za ku yi mana wa'azi da Qur'ani. In kun zo yi wa musulmai wa'azi da Qur'ani, ku kawo musu maganar Annabi Isa. In kun koma can cikin shirmanku kuma ku ce Annabi Isan Qur'ani da wannan ku daban. Amma in kun zo tabbatarwa da musulmai hujja, saboda tsabagen rashin gaskiya, sai ku ce ai Annabi Isa da na ciki, Annabi Isa wanda musulmai suke faɗa, sai ku zo kuna ƙoƙarin tabbatarwa da cewa ai shi ɗin ne. Amma in kun koma kuma can, sai kuma ku ce ba shi ba ne ba. Har yanzu yana da kyau Kiristoci mabiyanku su gane kuna tambal-tambal da su, kun kasa tsayawa ku tabbatar musu wai shin Annabi Isa Almasihu na cikin Alkur'ani shi ɗin ne ko kuma ba shi ba ne ba. Saboda ku da kanku bakin ku ya rabu gida wajen 5 ko 10 ma. Domin a cikin ku masu wa'azin nan, da wani ana ce masa Sheik, ban san haka ne, haka na ga ana rubuta a sunansa, da kai azzaman azzaman da wancan mamman mamman ɗin, ku iyaku ukun nan kawai, iyaku ukun nan kaɗai akwai ikhtilafi a tsakaninku. Domin shi wannan Sheik ɗin in ya tashi kafa hujja da maganar waye Jesus, waye Annabi Isa, ko waye Yesu Almasihu, yana kafa hujja da na cikin Qur'ani ne. Ko kuma kuna cewa na cikin Qur'ani ba shi ba ne. Kun ga a junan kuma kuna bugawa mabiyan ku kai. Wallahi ku ji tsoron Allah. Dole ba za mu sai mun dinga gaya muku gaskiya.